Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Lahadi 23 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Kazamin fada ya barke a tsakanin dakarun Sudan da jami'an tsaro na musamman da ake kira RSF a Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan. Fadan wanda ya faru a ranar Asabar ya jefa fargabar yiwuwar barkewar mummunan fada a ƙasar wacce ke fama da dimbin matsaloli. Wata ƙungiyar likitoci ta ce aƙalla mutum uku sun mutu, sannan an jikkata wasu da dama. Wannan fada ya fito karara da zaman doya da manja da ake yi tsakanin rundunonin biyu. Wani abu da ake gani zai iya jinkirta mayar da ƙasar ta Sudan turbar demokaradiyya. An ji karar bindiga a Khartoum da birnin Omdurman, inda sojojin ƙasar da jami'an tsaron na musamman da ke takun saƙa suka tara dubban dakaru tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Oktoban 2021. An yi nasarar fitar da Firayim Ministan Japan Fumio Kishida daga wani taron gangamin siyasa bayan da wani mutum ya jefe shi da wani abu da ya kama da abun fashewa. Lamarin ya faru ne a wani yanki da ake kira Wakayama a yammacin ƙasar ta Japan, inda aka tsara Kishida zai gabatar da jawabin nuna goyon baya ga ɗan takarar jam'iyya mai mulki a zaɓen da ke tafi. Wani hoton bidiyo da aka ɗauko a inda lamarin ya faru ya nuna wani mutum ya hurga wani abu mai kama da ƙarfe wanda ya sauka a kusa da Prime Minister, inda nan da nan jami'an tsaro suka yi maza suka buge karfen suka kuma fitar da Kishida daga wajen taron. Kamar yadda hotunan bidiyo suka nuna a kafafen sada zumunta, abin da aka hurga bai fashe ba sai bayan akalla dakika 30. Bayanai sun yi nuni da cewa babu wanda ya jikkata daga fashewar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Hanoi a ziyararsa ta farko a Vietnam tun bayan da ya zama babban jami'in diplomasiyar Amurka, inda ya haɗu da Prime Minister Pham Minh Chinh yayin da suka gana kan yadda ƙasashen biyu za su ƙarfafa dangantakarsu. Wannan ziyarar ta Blinken na daga cikin tsarin gwamnatin Biden na daƙile tasirin China da ke ci gaba da karuwa a yankin. Blinken har ila yau ya gana da wasu manyan jami'an ƙasar, ciki har da Sakatare Janar Nguyen Phu Trong, inda suka tattauna kan harkokin diflomasiyya da tsaro. Babu dai wata alama da ta nuna lokacin da ƙasashen biyu za su fara ɗaukan matakan ƙara yaukaka ƙarfin dangantakarsu. Ko da ke Blinken ya ce nan da wasu makonni masu zuwa za a ga sauyi. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministocin harkokin waje na yankin ƙasashen Larabawa sun haɗu a Saudiya, inda suka tattauna kan rikicin Siriya. Manyan jami'an diplomasiyyar da ke halartar taron na ƙasashen yankin Gulf sun hada da Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudiya, haɗaɗɗe Daular Larabawa, sai kuma Masar, Iraki da Jordan da suka halarci taron bisa gayyatar da masarautar Saudiya ta yi musu. Tattaunawa kan batun Siriya tsakanin waɗannan ƙasashe maudu'i ne mai sarƙaƙiya, inda har wasu daga cikin mahalarta taron suka dage cewa maido da hulɗa da Siriya ba abu ne mai yiwuwa ba. Faɗan na Siriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bashar al-Assad ya yi sanadin mutuwar sama da rabin mutum miliyan, kuma ya tilasta wa rabin al'ummar ƙasar ficewa daga gidajensu biyo bayan matakan da aka ɗauka akan masu zanga-zanga. 'Yan sanda a Kenya sun ce sun kuɓutar da wasu mutane masu ibada su 15 a rame a wani gida mallakin wani limamin coci. Kuma huɗu daga cikinsu ma har sun mutu bayan da aka ceto su aka kai su asibiti. Rahotanni sun ce wani ne ya kwarmata wa jami'an 'yan sanda cewa akwai mutane da dama a gidan da suka ɗora wa kansu yunwa don su mutu saboda faston su ya ce musu hanya ce da za su iya haɗuwa da Yesu. A ranar Juma'a limamin cocin mai suna Paul Mackenzie ya mika kansa ga 'yan sanda a garin Malindi da ke ƙasar ta Kenya. Ko a watan da ya gabata an taɓa kama Mackenzie, aka kuma tuhume shi kan mutuwar wasu yara biyu waɗanda iyayensu mambobi ne a cocinsa ta Good News International Church. An kuma ba da belinsa bayan da yake amsa laifin da ake tuhumar shi a kai. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya rattaba hannu a kan shirin nan na yin garan bawul ga fannin fanshon ɗin ƙasar da ba shi da farin jini, abin da yanzu ya zama doka. Matakin ya sa ƙungiyoyin kwadago da masu ra'ayin sauyi suna zargin sa da yin ko oho da bukatun mutanen da suka kwashe watanni 3 suna bore a ƙasar.
Kai ruwa rana da aka yi ta yi tsakanin gwamnatin Macron da ƙungiyoyin kwadago da masu ra'ayin sauyi ya zamanto babban ƙalubale da gwamnatinsa ta fuskanta a wannan wa'adi na biyu. A ranar Litinin ake sa ran shugaba Macron zai yi jawabi ga al'ummar ƙasar ta Faransa daga fadarsa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, wanda ni Hawa Umar zan kasance tare da ku ko kuma zan gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. To, shirin Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako ya garzaya kasuwar Gumi Market, wadda take haɗe da babbar kasuwar Ceceniya, kuma suna tsakiyar jihar Kaduna. Waɗannan kasuwanni sun yi shekara kusan za a iya cewa sama da 40 ana hada-hada a cikin kasuwar. Kuma kasuwannin nan guda biyu sun shahara ne wajen saida duk wasu irin kayayyaki, kayan masarufi, kayan miya, kayan sawa da sauransu. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ji daga bakin ɗaya daga cikin wato shugabannin wannan kasuwa, musamman ma ita Gumi Market ɗin. Barka da wannan lokaci, zaka gabatar mana da kanka.
Sunana Akarami daga dan kasuwa Abubakar Goma Market dan Kaduna, Najeriya. Kuma ni tsohon kakaki ne, kuma ni jagora ne dai a wannan kasuwa yanzu. Ina ga cikin mutane da ake jin maganar su ko kuma cikin shugabanni har yanzu.
Yaya kuke tafi da shugabancin wannan kasuwa?
To alhamdulillah, kamar da aka da ita dama kasuwa dai tuntuni dama kisan ba a yin kasuwanci ba jagorori. Dama tuntuni muke da shugabanni tun daga shi ciyama da sauran makarabansa wanda ake samun mutum 27, kuma akwai wakilai ake samu na kabilu tun daga Inyamurai, Yarba da sauran kabilu yan kudancin Kaduna, kuma akwai musulmai da kiristoci wanda ake haɗuwa ake zaɓe domin samun shugabanni. Kuma aikin mu daga cikin ayyukan mu za ga cewa mukan kula da yanayin yan kasuwa, haƙƙin su ko mu'amalar su da su masu ciniki da masu sayar da sayarwa kenan. Kuma kowane lokaci muna ƙoƙarin su yan kasuwan mu na ganin cewa farashi kaki su riƙa sauƙaƙa mutane, sannan kuma riƙa da abu mai kyau ba tare da sai da abu da kyau ba ko jabo, kuma a riƙa ci mutane kuɗi, ma'ana ko manya-manyan diloli kenan wanda suke mu'amala da sauran mutane na ƙasashen waje da kuma na Kano da wasu jihohi da na Najeriya. Sannan kuma su ma kansu kwastomi in suna da wani matsaloli da su 'yan kasuwanmu, to mukan shiga tsakaninmu domin ganin cewa an samu matsala. Ko su irin su kwastam haka, su ma mukan samu matsaloli wani lokaci na yanayin kakin da ake shigowa, tunda kisan akwai ƙasa da take barin wasu kaki ake shigowa su wanda haramun ne, wanda kuma shigowa da wasu kaki da kuma sauran abubuwa da kowane lokaci 'yan kasuwanmu da muke ƙara dalo ko kuma muke zama tsakaninmu da su domin ganin cewa an samu zaman lafiya, Malama Hawa'u.
To, musamman yanzu da ake gab da karamar sallah, za mu tuntuɓi masu sai da kayan miya don jin yadda farashin yake, kuma duk a cikin shirin za mu tuntuɓi su ma masu kaya a tamfofi mu ji yaya cinikin. Ku biyo ni a cikin shirin don jin yadda shirin namu zai kasance.
Sunana Ilyasu Ismail.
Be ka kasa?
Tumatir, gaskiya farashin tumatir ya hau sama. Sakamakon yanzu zafi ya canza. Farashin shi an dan fara ruwan sama ya fara ja baya. Farashin shi ya hau sama.
Yanzu wancan babban kwandon kamar nawa ake saida shi?
Ana siyar da shi 15,000, wannan 14,000. Ga ruba ana sai da ita 4,000, wannan 5,000 wula kenan wannan.
Shi da ma tumatir a lokacin damuna yakan ɗan ja baya ne?
Eh, a lokacin damuna gaskiya in ruwan sama ya sauko yana ja baya.
Yaya ciniki, ana samun mutane suna zuwa?
Eh, ana samu yanzu, ana zuwa da kashi da yake kashi ya dan samu yanzu.
Amma yaya yanayin cinikin?
A ciniki gaskiya ya ja baya yanzu da yake yanzu azumi ne, kin san mu cinikin mu na masu abinci ne.
Sunana Adamu Shaibu da nake zaune nan bakin dogo yan tumatir. Ni ina sai da tattasai da tarugu da shambo.
To me da me ka kasa?
Farashin shambo da tattasai da tarugu ya canza sakamakon kayan ko ina ana son shi.
To kana ganin azumi ne ya jawo yawan buƙatar ko kuma saboda yanzu sallah ta
Shi kayan gwari ba rashin yawan shi ba ne ba yake sa yayi araha ko kuma ba rashin kankancin shi ba ne ba. Yanayi ne dai in aka ce kaya ya ja to dole farashin shi ya sama. In kuma akwai kaya ko mutum bai so Dole sai da araha.
Na'am, to kamar wancan babban kwandon tattasan nawa?
Muna sai da shi wannan 3,500. Sai kuma roba fenti muna sai da ita 4,000, babban roba fenti.
To yaya farashin yake a da? Watakila za a iya cewa kafin a fara azumi ko kuma farkon azumi, shin farashin ya canza da yanzu?
Eh, farashin ya canza.
Yaya, wanne ya fi sauƙi?
Wannan wancan farashin ya fi sauƙi.
Wato kullum kayan miya yana ƙara.
Yana ƙara hawa.
Sunana Malam Anas. Anas mai albasa.
Kamar wannan babban bokitin na albasa nawa?
Gaskiya dai ƙarshen dai farashi ana sayar da shi 2,000, amma dai farashi yana kama 2,500, ta kama har 3,000, amma ƙarshen shi dai ana sayar da 2,000.
To yaya za a iya cewa yanzu albasa ta sauko ko kuma ta hau?
A ta sauko gaskiya, ba kamar da ba, ta sauko sosai ma kuwa. Dan kwanakin baya ana sayar da ta wajen 40,000, amma yanzu ba ta wace 17,000, ƙarshen sauƙi ma 12,000 ma ana iya samu.
Ni ne Alhaji Lawal Kara Duwa Malumfashi. Muna sai da ainihin wake da shinkafa da gero da gyada. Farashin kaya yadda muke saidawa tun kafin azumi yana nan, ba kara muka ba. Muna sai da gero mudu ₦450, wake ₦700, jan wake ₦800, sai gyada muna saidawa ₦1,200, shinkafa muna saida ₦1,100, ta tuwo ₦1,100, kuɗin su ɗaya da ta dahuwa da ta tuwo duka.
Yaya ana zuwa siyan kayan kuwa?
Eh, alhamdulillah, da dai muka fama da ƙarancin naira, amma yanzu ba mu da ƙarancin naira. Ana zuwa ana sayan kaya gwargwadon hali sosai, sabanin farkon shigowa ainihin musaya kuɗi.
Yanzu kuma ganin cewa sallah ta karato, za mu tattauna da masu sai da kayan da aka fi buƙata a lokacin sallah, abin da ya kama ga takalmi, jakakkuna, atamfofi da sauransu. To masu sauraron mu, ku biyo mu don jin yadda farashin kayan yake.
Sunana Ibrahim Kiri daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Market, Kaduna. Ina sai da shadda da leshi da atamfofi. Sakamakon matsalar canjin kuɗi da muka samu kafin a fara azumi, an ɗan samu tangarda, amma da aka ɗan shiga kuɗi suka ɗan samu abin nan, to komai ya ɗan canja ba kamar da ba. Abubuwa gaskiya ba su hau ba sakamakon an samu matsalar kuɗi. Kayan ma bai hau ba sosai gaskiya. To kamar babba atamfa muna sai da ta 65,000. Akwai matsakaiciya 28,000, sai kuma ɓarayin sufofi muna sai da su 18,000, 16,000, 15,000 ma. Shadda akwai wacce muke sai da ₦60,000 yadi 10, akwai kuma wacce muke sai da 35,000 yadi 10, sai ƙasa akwai ta 10,000 ma da ta 25,000 da
Musamman yanzu a iya cewa lokacin ku ne lokacin sallah, mutane sukan siya irin waɗannan abubuwan. A rana kakan sai da guda nawa?
Akalla dai kai kuɗa da kamar mutum akalla ka sai da kamar guda 100 haka.
Sunana Abdulmajid, wanda aka fi sani da A Majid, na harkar takalma da jaka. So sallah ya zo yanzu, ga farashi na nan yana tafiya gaskiya dai yadda ya kamata. So yanayin kaya dai ga nan, in ka ɗauko akwai abin da wannan quality shi daban, babban quality ne, za ka ga farashin shi ya ɗan yi sama. Akwai wanda kuma medium quality, za ka ga farashin shi ma kuma yayi kaɗan. Duka takalma haka, jaka ma haka. Kamar akwai irin Italian shoe haka wanda aka samu ₦60,000, ko kuma low quality wanda kuma shi ne na ƙarshe za ka samu ma har ₦1,500.
Matsakaici kuma fa?
Matsakaici aka samu 8,000, 10,000, 7,000, 6,000. Jaka matsakaici aka samu 8,000, 5,000, 10,000, 15,000.
Yaya ciniki?
To gaskiya ba laifi, ciniki ana taɓa gaskiya da gwargwado, sakamakon an samu walwala yanzu ba kamar abu kwanakin baya ba. Gaskiya mutanen mu suna ƙoƙari sosai wurin siyan kaya. Idan muka fito at least zaga kowa ga ya tattaɓa kasuwa, za ga mutane a zauna yin jungun jungun ba.
Sunana Umar Babba Mai Lace, Chechenia Market. Lesuka muke siyarwa zalla ana. A ciniki alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah sosai. Saboda leshi kaya ne wanda gaskiya mace abin da suke sawa kenan yanzu. Saboda biki ko sallah ko occasion ba cika sa atamfa ba, leshi aka fi sawa.
Yanzu musamman da sallah ta karato, kakan sai da lesuka kamar guda nawa?
Eh, za mu iya sai da pieces 100 a rana ɗaya. A yanzu misali na kin ga yanzu muna azumi, kasuwa ya fi irin kan azumi haka, yanzu season ne, dan duk kwana 2 sai mun yi tafiya.
Shin lesukan ka yaya farashin su?
Kin ga kaman yanayin halin mutane ne, yanayin hali na kuɗi kenan. Farashin su daban-daban. Kin ga yanzu misali mu fara daga salbu, daga irin 50,000 zuwa sama yanzu ya fara gaskiya. Muna da kaman irin fultes haka, shi kuma kaman daga 120,000 zuwa sama, yadi 5 fa na mace ɗaya. Shi kuma Dubai irin 26,000 zuwa 30,000 yake. Akwai Lagos lace kuma, shine wanda aka fi yawan siyan ma. 30,000 yadi 5, 20,000 yadi 5, har 10,000. Ya danganta dai da ƙarfin mutum.
Sunana Abubakar Dan Gwalgwali, ina nan cikin kasuwan Ceceniya Kaduna. Na kasa yan kunnaye kala-kala ga su Tun daga gwal, azurfa, costume, silba, GL, zircon duka muna siyarwa.
Yaya farashin su?
Eh, farashi kala-kala ne sai an zo. Gwal dai kowa riga ya san farashin shi, shi ba a ba da. Zircon dai hafsat dai takan kama kamar daga 25,000 to 30. Wannan tanda da yan kunna na zircon muna sai da shi 15,000 to 20. Costume kuma tun daga 35 to 5,000 to 10,000 akwai.
Musamman ma yanzu za a iya cewa sallah ta karato, kuma ɗan kunnaye yana daga cikin abubuwan da mata suke buƙata domin kwalliya. Yaya ciniki?
Kwarai kuwa. A ciniki alhamdulillah, sai dai kan gaskiya kasuwan bana akwai dan nakasu tun daga lokacin da aka yi canjin nan, to mata suka dan sha wahala, ba wai daga su ba ne, daga mazan ne da suke dan ba su, shine aka dan samu matsala. So kin ji abin da yasa, amma dai da aka dai alhamdulillah ana dan tabawa bakin gwargwado, daidai iya ƙarfin mutum iya cinikin shi.
Suna Shafi'u Musa, na sassa takalma.
Musamman ma yanzu da sallah ta gabato, za a iya cewa takalma abu ne da ake buƙata, gashi nan na ga akwai na yara sosai. Yaya ciniki?
Wallahi ba mu da ga Allah, alhamdulillah an samu cigaba, alhamdulillah.
To yaya farashin ma kayan?
A farashi ga sanan kala kala wallahi, akwai daidai ƙarfi, akwai 7000, akwai 35, akwai 25, ha ga sanan kala kala wallahi.
To masu sauraron mu, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na Kasuwa a Kai Miki Dole na wannan mako. A madadin ni Hauwa Umar da na gabatar da shirin, inda muka je kasuwar wato Gumi Market da ke haɗe da nan Ceceniya a Kaduna garin gwamna. Ku kasance da sashen Hausa na Muryar Amurka don jin shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma ƙayatarwa.
Shirin VOA Hausa. Kasuwa a kai miki ne.
Masu sauraro, kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga nasihar Lahadi.
Sunana Pastor Abubakar Musa, Eglise Assembly de Dieu a Birnin Konni. Ina kira ga dukkan mu 'yan uwa na wannan ƙasa ta Nijar. A matsayin mu na Kirista, ina kiran ga uwayenmu musulmi, kannanmu, yannanmu, muna buƙatar zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Muna kuma farin ciki ko muna godiya ga Allah domin mun tabbatar da wannan ƙasa tamu akwai zaman lafiya. Tsakaninmu da mu da 'yan uwanmu, uwayenmu musulmi da yannanmu da kannanmu, muna da wannan zaman lafiya, muna kuma cuɗanya da juna. Kamar mun zama dai gida ne, dukan ɗaya fami guda ne. Muna da kwanciyar hankali, muke kai ziyara ga juna. A lokacin da muke sallah, mu kiristan suka kai mana ziyara, yan uwan mu uwa musulmi. A lokacin da kuma musulmi suke sallah, mu muke musu zuwa mu musu barka. A lokacin azumi ma muna musu barka da azumi. Kuma muna gargaɗi ga dukkan yan uwa musulmi, kiristan, mu tashi mu yi addu'a domin Ubangiji ya tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Mun sani akwai kwanciyar hankali, amma muna buƙatar addu'a domin tsaro a cikin wannan ƙasa. Ubangiji ya tsare mana wannan ƙasa kuma ya kula da wannan ƙasa cikin alherinsa. Muna roƙo ga dukkan yan uwa su yi addu'a kamar wannan zaman lafiya da muke da shi, kuma bar wannan zaman lafiya ya ɗore har abadan abadan, tsaro ya tabbata a cikin wannan ƙasa cikin alherin Allah.
Madalla, yanzu kuma sai maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki.
Jama'a masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki tare da ni Hauwa Umar. Shirin Lafiya Uwar Jiki na wannan mako zai yi magana ne akan mahimmanci ko kuma fa'idar azumi musamman ga lafiyar ɗan adam. Shin ko kun san cewa yin azumi na da matuƙar mahimmanci wajen inganta lafiyar jiki? Ko kun san cewa wannan lokaci da ake ɗauka ba a ci abinci ba yayin da mutum ke azumi na taimakawa wajen rage yawan sukari da ke cikin jinin ɗan adam, da hakan zai hana mutum kamuwa da ciwon suga wato diabetes? Haka kuma azumi na taimakawa wajen inganta lafiyar ƙwaƙwalwa, zuciya, rage kiba ko teɓa, hana kasala, ya kuma inganta garkuwar jiki da sauransu. Hauwa Abdullahi Ɗanbatta, wacce ma'aikaciyar jinya ce kuma ungozoma, ta yi mana ƙarin bayani game da azumi da kuma alfanunsa ga lafiyar ɗan adam.
Abin da ake nufi da azumi ba wani ba ne illa kiyayewa ko keɓancewa daga cin abinci da shan ruwa da kuma wasu abubuwa na zamantakewa. Addinai daban-daban Duka kowa yana yin azumi, sai dai kawai tsarin azumin kowanne daga ciki yana bambanta da na wani. Wasu kuma sukan yi azumi ne saboda suna so maybe su inganta harka abin da ya shafi lafiyar. Mahimmancin yin azumi ga lafiyar ɗan adam suna da yawa, amma kalilan daga cikin benefits din shine akwai batu na rage kiba. Na biyu kuma, yin azumi yana rage ko yana taimakawa wajen control na blood sugar da ke jikin mutum. So kanga yana taimakawa waɗanda suke da ciwon suga kenan. Na uku kuma, yana taimakawa wajen rage inflammation, sannan kuma yana taimakawa wajen kare jiki daga wasu daga cikin cututtuka kamar su kansa, kamar cututtukan da suka shafi ƙwaƙwalwa da sauransu.
To shin ta yaya azumi ke taimakawa wajen rage yawan sigan da ke cikin jinin ɗan adam?
Hanyoyi da azumi yake kawo taimakawa wajen rage yawan siga a jiki ko wajen control na glucose a jikin mutum hanyoyi daban-daban ne. Hanya ta farko, jiki yana decreasing din insulin resistance. Mana insulin wani sinadari ne a jiki wanda shine yake da alhakin ɗaukan glucose ya kai shi zuwa sassan jiki, zuwa tsokoki, zuwa cells din jiki don ya ba da energy da ake buƙata da ƙarfi da kuzarin da jiki yake buƙata kenan. Idan ya zama na cewa an yi decreasing din insulin resistance din, so shi kuma wannan sai ya kawo karuwa akan yadda jiki zai zama sensitive to insulin din. Wannan kuma zai ba wa dama da yadda za a yi transporting din ainihin shi glucose din zuwa sassan jiki, zuwa cells daga bloodstream, daga hanyoyin jini a kai shi zuwa tsokoki na jiki, zuwa cells na jiki, su kuma su yi amfani da shi wajen ba wa jiki energy da kuzari da ƙarfi. Kuma wannan yana rage adadin glucose da zai rinka yawo a cikin jinin mutum. So wannan yayi controlling din kusan diabetes kenan, kamar masu ciwon suga yana dan taimakawa wajen controlling din diabetes su a wannan lokacin. Abu na biyu kuma, shi ainihin jiki yakan yi amfani da glucose da ke jikin mutum ne. So idan ya zama na cewa mutum ya ci abinci kuma ya ɗauki wasu awanni bai ci ba, iya wannan da ya cin da ya narke, glucose din da ke jiki da shi ne jiki zai yi amfani da shi ya ba wa wannan jiki ƙarfi da kuzarin da yake buƙata over period din da mutum ya yi na wannan fast din. So shi ma kan ga ya rage samun free glucose a cikin bloodstream din mutum, zai controlling din level na blood sugar a jinin dan adam kenan. Abu na uku kuma, akwai lokutan da jiki yakan yi amfani da kitse, ya ajiye glucose sai ya amfani da kitse, ya narkar da kitse, sai ya converting din shi zuwa wannan kusan glucose din da zai ba da energy din da zai ba da kuzari a jiki da ƙarfin da mutum zai yi sabgogi. Kamar misali, glucose kamar shine za a ce kamar man fetur, ko shine sinadari da yake ba jiki kuzari, yake ba wa jiki daman da zai yi ayyukansa, shine yake ba wa jiki daman da zai yi metabolism, ma'ana yadda jiki yake sarrafa kanshi, yake tsatsara abubuwa yadda yake na jikin. To wannan glucose din ana amfani da shi wajen yin wannan ayyukan a jikin dan adam. To idan mutum yana azumi, ana samun regulation, ana samun control, ma'ana ana samun kayyadewa da kuma tsarawa yanda wannan glucose da aka ci shine zai yi circulating over lokacin da mutum ya azumi din.
To masu sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani kan yadda azumi ke taimakawa wajen inganta lafiyar zuciya.
Azumi yana taimakawa wajen samun wadatuwar lafiya na zuciya ta bangarori shi ma da dama. Kamar ala misali, shi ainihin azumi yana kawo narkewar kitse. Ana narkar da kitse kamar yadda na faɗa a baya cewa ana amfani da shi don ya ba da kuzari. To ainihin wannan narkewar kitse din, in kitsen ya narke aka amfani da shi, yana kawo raguwar cholesterol a jikin mutum. Akwai cholesterol, akwai triglycerides, duk waɗannan abubuwan da suka shafi abubuwa ne da suka shafi na kitse. To wannan yana sa a samu raguwarsu a cikin jinin mutum. Kuma aka samu raguwarsu kuma yana rage chances na samun ciwo na zuciya. Mafi yawan ciwuka na zuciya yakan manzu ne idan ya zama na cewa an samu kitse ya yawa a jikin ɗan adam, wanda kitsen shi amfani abin da yake yi shine yakan hana zuciya ta yi aikin ta da ya kamata, sannan yakan kuma biya tattoshe hanyoyin da jinin blood vessels da suke ɗaukan jini su kai shi zuwa jiki, kuma da sannan blood vessels da suke bawa ita kanta zuciyar jininta. To wannan yana kawo cewa idan yayi yawa shine yake kawo zuciya sai ta nauyi, sai ta kasa yin aikin ta da ya kamata ta yi, sai wannan sai ya haddasa hawan jini, kuma sannan sai ya haddasa ciwon zuciya. To idan mutum yana azumi, kasancewar jiki zai amfani da wannan kitsen, zai narkar da shi, zai rage yawan cholesterol, zai rage yawan triglyceride. Wannan ba ƙaramin amfani yake ma zuciya ba wajen bata cikakkiyar lafiya da rage mata nauyin da yake haddasuwa saboda wannan kitse din. To kin ga zuciya ta samu lafiya, sannan kuma yana rage hawan jini shi ma. To duk waɗannan abubuwan kin ga hanyoyi ne waɗanda zai sa zuciya ta samu lafiya, ta yi aikin ta yadda ya kamata.
Ta yaya Azumi ke taimakawa wajen lafiyar ƙwaƙwalwa?
A to, bincike ya nuna, wadda dai binciken, mafi yawan binciken da aka yi an yi shi ne akan dabbobi, amma yana nuna cewa azumi yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, yana ƙara kaifin tunani, yana taimakawa wajen sadar da bayani na ƙwaƙwalwa daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Wannan kuma zai sa a ƙwaƙwalwa ta zama cewa ta zama alert. Wannan yana kawo cewa a samu ci gaba na aikin da ƙwaƙwalwa za ta yi. Abu na biyu kuma, yana rage tsofar da degeneration na cells na ƙwaƙwalwa, yana hana su tsofewa. Su wannan ya kawo cewa a bincike ya nuna cewa azumi zai iya rage aukuwar cututtuka kamar irin su Parkinsonism, su Alzheimer's disease da sauransu. Ƙari daga cikin amfanin da azumi yake ma jiki shine yana inganta lafiya ta hanyar kare jiki daga inflammation. Wato shi ainihin inflammation wani tsari ne da yake a jikin mutum, wanda idan wata cuta ko ƙwayoyin cuta suka shiga jikin mutum, to jiki yana da wani tsarin da akan kanshi zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi fada ko ya kore wannan cutar da ta shigo jikin shi ba tare da wani an samu jiki ya samu wata matsala ba. To shi ainihin wannan inflammation din, idan mutum ya azumi, to azumin yana taimakawa wajen rage aukuwar wannan inflammation din, sai kuma a samu cikakkiyar lafiya, sai ya zama na cewa jiki ya zauna ba tare da wani abokin gaban da ya shigo mishi ba, ko kuma wani abin da zai zo ya haddasa mishi wani cuta ko wani infection. Yin azumi kuma bincike ya nuna cewa yana kawo karuwa a human growth hormone. Shi human growth hormone wani hormone ne wanda yake a jiki, wanda yake da amfani wajen metabolism, sannan kuma yana da amfani wajen rage kiba da kuma tofuwar tsoka da kuma samun ƙarfi a tsokoki da sauransu, da kuma ma girma ko raguwa na dan adam. Sannan kuma bincike da aka yi akan dabbobi ya nuna cewa yin azumi yana ƙara tsawon kwana, ma'ana yana ƙara tsawon kwana, yana rage mutum saurin tsufan mutum, wannan kuma zai sa ya samu a tsawon kwana a rayuwa.
Masu sauraron mu, kada ku sha'afa, shirin Lafiya Uwar Jiki ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki na wannan mako. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka don ganin shirin ya zo muku, sai kuma ni Hauwa Umar da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Ya salamu hayya hayya salamu in mata na zama kallabi tsakanin rawu da sarauniyar mata.
Gaskiya na nuna sosai cikin wahala da talauci. Abinda ake ce ma bakin talauci ja duka na gan shi. Tunda uwata ta kai ni wannan makarantar, ta kama hannuna ta ba yar uwana ta ce ta riƙe ni. Ban kara shiga makaranta ba har rayuwa na girma. Da dorina ake mini bulala mai baki biyar. Wato in yaran sun yi barna, na ce ba ni ba ne, ni ne shi an min bulala. Kowane walakanci zaki ga gidan aure, wani ya riga ki ganin shi. Tunda aka kai ni wannan ɗakin nan, aka zo aka doki katifa, ina kwana kan tabarma da mijin aure na shekara daidai 25 ni ke biyan kuɗin ɗaki. Zan yi tallan duba kaina, in biya kuɗin asibiti, in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin laiti, in biya kuɗin daki, in kuma nemi abin da idan na haihu zan cire kaina asibiti, in kuma nemi abin da ina haihu zan sayi rago in bayar a ce mijina ya sayi ai sunan yaro. Na dafa wake na kuda ya kama, na kuma dafa wake, na kuma aza wake ina tallan na kuda saboda ina neman kuɗin da dan je asibiti.
Kallabin shirin na wannan makon, Fatima Muhammad Watara da ake wa lakabi da Dangana sabili da ƙalubale da ta fuskanta a rayuwa. Kada ki bari a baki labari ko kuma ki zama 'yar kallo, ke ma kina iya shiga wannan shirin. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunki.
Mata kuna ƙoƙari, yau ina ce da ku.
Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe kuke so za ku iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta Facebook da Twitter domin sauraron shirye-shiryenmu, inda za ku kuma iya yin tsokaci da bayyana ra'ayoyi. Kuna kuma iya aiko mana da sakonninku ta hanyar imel a sashin hausa@voanews.com.